Malamin da zai biyo baya, akwai muhimman sanarwa. Na farko dai, dukkan shugabanni da suka zo wannan wa'azi na ƙananan hukumomi ta nan jihar Adamawa, akwai taro wanda za a gabatar bayan an tashi daga wannan wa'azi a nan masallacin da aka gabatar da sallah da nasiha. Za a yi wannan taro yadda suka sani an saba zama da su, to sai a yi ƙoƙari a halarci wannan zama da wuri baki ɗaya. Sannan kuma dukkan ahli sunna shugabanni wanda suke cikin gari na nan Uba da ma wanda suka taho daga wasu wurare, to su ma akwai zama da za a yi da su insha Allah don tattauna akan abin da ya shafi ci gaban addinin musulunci. Na fata kuma Allah ya ba da nasarorin wayannan zama da za a yi. Sannan na biyu, kamar yadda aka sanar da su, dukkan wa'azi na jiha akwai taimako da ake nema a hannunmu, taro da sisi, domin ayyuka a yanzu ba sa gudana, dole sai an yi amfani da dukiya, kowa ya bayar fi sabilillahi domin a samu nasarar gudanar da wayannan ayyuka. Saboda haka a halin yanzu ma an zo daidai lokacin da shugabanni suka ba da umarni 'yan agaji da aka ware su za su zaga ciki da waje a karɓi wannan taimako fi sabilillahi, da fatan Allah ya saka da alkhairi. To, malamin da zai taso yanzu insha Allah shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa na ɗaya, Malam Abdullahi Abdulrazak daga Mubi, shine zai zo insha Allah don ci gaba da wa'azi. Amma kafin malam ya iso, za mu kira Alaramma Umar daga Gombe, shi ma zai ba da tasa gudunmawa ya karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم، إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول، وكان الله بما يعملون محيطا. أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، ومن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟ ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه، وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، يا إخوة الكرام، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu, mahalicin dukkan komai, ko in ce mahalicin kowa da komai, abinda muke iya gani da wanda ba ma iya gani, abinda muke iya jin motsinsa da abinda ba ma iya jin motsinsa, abinda muka sani da ma abinda ba mu sani ba. Cikin yardansa da ƙaddarawansa ya ƙaddari haɗa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a mataki na jihar Adamawa ɗungurungum, gabashin Adamawa da yammacinta da kudancinta da arewacinta. Aka yi takakka ta musamman, aka sauko a cikin wannan gari mai albarka, garin da kuma yake tare da al'umma masu albarka, maza da mata, manya da ƙanana, maluma da almajirai, masu dukiya da kuma talakawa, masu mulki da waɗanda ake mulka. Ya al'umman Wuɓa, Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya ƙara wa shugabannin Wuɓa albarka. Mu da muka yi takakka, muka kawo wannan ziyara, babban ziyara, mu da ku da maza da mata, manya da ƙanana, Allah ya haɗa fiskokinmu a cikin Jannatul Firdausi. Mu'assisin wannan ƙungiya, wanda a halin yanzu da muke a cikin wannan gari na Wuɓa, wanda shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa a Sheikh Musa Abdullahi Jimeta ya jagorance mu muka kawo muku wannan ziyara, Allah ya saka masa da alkhairi tare da mu baki ɗaya. Yadda yake jagorantar mu, yake nausar da mu dare da rana akan ayyuka na alkhairi, Allah ya sa wannan jagoranci daga nan duniya har ga lahira ya jagorance mu zuwa Jannatul Firdausi da rahamansa. Mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya bai tare da mu a halin yanzu. Amma duk wani addu'a na alkhairi idan aka yi mai, sai Allah ya kai mai. Allah ya saka masa da alkhairi.
Zuriyan da ya bari Allah ya ɗayyaba su. Ayyukansa na alkhairi Allah ya karɓa masa, kurakuransa kuma Allah ya gafarta mai. Babban malaminsa daga cikin malumansa, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kan malam, Allah ya rahamce shi. Sahibul mu'allafat, ya rubuta littattafai, ya yi wa'azi. Allah ya kai mai ladan ayyukansa na alkhairi, kurakuransa kuma Allah ya gafarta masa, zuriyansa Allah ya ɗayyaba su. Khalifan malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da 'yan majalisansa a mataki na ƙasa da ƙasa, da sauran shugabanni a mataki na jihohi na ɓangarorin nan duka uku, ko in ce huɗu, majalisar malamai, gudanarwa, agaji da kuma majalisar wato matasa, da ƙananan hukumomi da rassa baki ɗaya, ina mana addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa wayannan ayyukan da muke gudanarwa na alkhairi, na wayar da kan al'umman musulmai a koma a riƙe Alƙur'ani da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ɗora mu akan wannan aikin ba gajiyawa, dare da rana, ba ja da baya, har izuwa ƙarshen rayuwarmu, kuma Allah ya karɓa mana. Ya jama'atal musulmin, Allah Maɗaukakin sarki ya so mu da alkhairi da ya bayyana mana wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Da ba don haka ba, da ba a san yaya musulman Najeriya da ma Afirka a wani hali ma ake ba. Allah sai ya tsare mana imanin, sai ya bullo mana wani hamshakin maluma, ko in ce malami, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, ya kama wannan aikin gadan-gadan, ya kai ga har aka kafa wannan ƙungiya. Ita ce Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah ya saka masa da alkhairi. To sai wannan ƙungiya a yau sai ta diro a cikin garin Wuba. Abin farin ciki da murna da jin daɗin da nake yi, idan na dubi dama na sai in ga anya wannan wa'azi ne na ƙasa ne ko na jiha ne? Wai sai in tambayi kaina, shin wa'azi ne na ƙasa ko na jiha? Sai in ga al'umma ta ɓangaren dama na bila adadi. Sai Allah ya ɗaya san iya yawansu. Bar waɗanda suke can gidaje sun ba mu hankulansu suna sauraron wa'azin da ake gudanarwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Idan kuma na dubi gabana sai in ga ga al'umman musulmai ziriyan, ba arne, ba mushiriki, ba ɗan ɗariƙa, ba ɗan shi'a, ziriyan ‘yan izala ne manya da ƙanana. An zo an haɗu ana sauraron mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce. Allah ya saka da alkhairi. Hakan nan ma idan na dubi ta haguna, hakan nan ma idan na waiwaya ta bayana, ya jama'atal musulmin, wannan alkhairi ne babba ya sauko cikin garin Wuba, ko ba alkhairi ba ne? To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alaramma, wal baladu ɗayyibu.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Ya a nan Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu, mahalicin kowa da kome, ya ce, wal baladu ɗayyibu, gari daddada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da zarar an sauko ruwa a wannan garin, ko aka sauko ruwa a wannan ƙasan, Allah ya ce ya kharuju nabatuha, sai tsirranta su kama fita da me? Bi izni rabbiha, ko da izinin ubangijinta. Shin wannan haɗuwar wannan al'umma Ƙarfi ne na shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa? Bi izni man? Bi iznillah. جمعنا الله في هذه المكان، في هذه الليلة، وفي هذه اليوم، وفي هذه الشهر، وفي هذه السنة. من الذي جمعنا؟ جمعنا الله تحت ماذا؟ تحت راية القرآن. Ƙarƙashin tuta na Alƙur'ani. Allah ya gaya mana gaskiya. Yakhruju nabatuha bi idni rabbi. Yakhruju nabatuhu ko bi idni rabbi. Sai ga al'umman musulmai, masoya Allah, masoya manzan Allah, masoya Alƙur'ani, masoya addinin musulunci, masoya ‘yan uwansu musulmai, ana nan ana ta fitowa, ana ta fitowa domin sauraron maganan wa? Maganan Allah. Ya Allah, ka haɗa mu a gidan rahamanka da rahamanka. Sai Allah ya ce wallati, garin da kuma ko da an yi ruwan sama bai tsirar da kome illa nakida, sai da ƙyar a samu wani can ya ɗan gano gaskiya, shi ɗin ma idan aka yi wul-wul sai ya ɓata. To Allah ya tsare mu da irin wancan. Allah ya shiryar da mu. Ya jama'atal muslimin, maluma sun yi wa'azi tun da yamma har zuwa bayan sallar magariba, har zuwa kuma yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya akwai wasu mutanen da su duk wa'azin da za a yi, da za a kwana kamar yadda wasu ke cewa sai gari ya waye, wani kuma zai kwana yana ƙaryatawa har gari ya waye. Allah ya tsare mu. To su masu ƙaryata wannan, Allah ya ce tambaye su, a antum ashaddu khalqan amis sama?
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟ رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
Masha Allah. Allah ya ce tambaye su, a gaya musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai su ƙeƙashe, sai su ce pat fewre on, sai su ƙaryata. Allah ya ce a antum ashaddu khalqan, yanzu wai ku nan ku ne kuka fi tsananin halitta, halittanku yana da wuya. Amis sama, ko halittan sama ne yafi wahala? Halittan ɗan adam shi yafi sauƙi akan halittan sama. Amma duka gaba ɗaya Allah ya yi halittan sammai ɗin da halittan ɗan adam ɗin gaba ɗaya bainal kafi wan nun, kun kasance fa yakunu, sai ya kasance. Sai ka zamanto Abdullahi, ka zamanto Usmanu, ka zamanto Aliyu, ka zamo Abubakar, kika zamo Zainab, kika zamo Ruqayya, kika zamo Fadima, kika zamo Delu, kika zamo Kanwa, kika zamo Talle. Bainal kafi wan nun, baka wuce akan wannan. To Allah madaukakin sarki shi ya halicci ɗan adam. Dubi yadda ɗan adam yake. Fi awwalil amri fi min dhi'fin, a farkon lamari rauni ne, shine ruwa, ruwa ma ƙazanta. Allah ya gina ka. Sannan tafiya idan yayi tafiya aka tsawaita ma rayuwa, ka sake komawa kuma fi dhi'fin, cikin rauni. In ta so ɓace wallahi sai a wayi gari fitsari sai an karɓa ma, kashi sai an karɓa ma, abinci sai an baka, ka ce ma ba zai yiwu ba, ruwa ma kaza, komai gaba ɗaya sai an yi ma. Baka koma gidan rauni ba.
Amma sannan a ce maka Allahn da ya halicce ka shi ne ake kira ka bi shi, ka yi mai ɗa'a. Ya turo ma manzo, nan ma ba a barka ba, ya turo ma Alƙur'ani, shine littafin da ake karantawa a yanzu. Wai ɗan Adam sai ya ce, a tattau min kam mi accata ko mi fini, mi tawi baabiraaɓe am ɗo huwa, jemma e naange, min mi ɗo doman. Kanko ka o accata. Wai fini tawi, fini roni. E to, haa mi ƴama ma le, woodi woɓɓe feere ɓe fini ɓe tawi keeferaaku on haa saare maɓɓe. Ɓe laari keeferaaku ɗo hisnataa ɓe, sey ɓe silmi ɓe wartini juldamku. Kamɓe bo ɓe wi'a ɗume? An ka a fini a tawi diina Islaama on haa saare mooɗon. A wi diina Islaama man ɗo bo a tokkata no Allah wi, no Nulaaɗo Allah jangini, sey no giɗaaɗi ɓernde maaɗa hiisani ma, kanjum on an a huwata. Diina Islaama bo, Allah ceniiɗo jo'inay diina Islaama, o mahiray diina Islaama maako ɗo dow giɗaaɗi maaɗa, dow no kanko o yiɗi, o wi Nulaaɗo maako bo ndaa ya jangi. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara abinsa. A antum ashaddu khalqan amis sama? Banaha, Allah ya gina sammai, ya gina ta sama na ɗaya, sama na biyu, sama na uku, sama na huɗu, sama na biyar, sama na shida, ba wanda yake ɗamfare da ɗan uwansa. Bainal ardi was sama'i dunya, tsakanin inda muke take nan da sama na ɗaya, tafiyan shekara 500 ne. Ka kece kaurin saman kawai, tafiyan shekara 500 ne. Sannan tsakanin sama na ɗaya da na biyu, tafiyan shekara 500 ne. Haɗa zuwa sama na bakwai malam, zai baka dubbanni nawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce banaha, rafa'a samkaha, Allah ya ɗaga rufinta. Allah ya haɗa rufin sama da ƙasa ya nane. Shin wannan ni'ima ne ko ba ni'ima ba ne gare mu? Ina tsammani idan kana zaune a ɗakinka aka yi wani hadiri mai ƙarfi, aka sako wani tsawa mai tsanani, kana neman sunkuyar da kanka, ka ji kwanon gidanka ma na kaɗawa, ka ji katangan gidanka na girgizawa, kana ta ce, "Wala hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Wakkati man ka heɓti Allah ɗon ko? Lokacin ka gane akwai Allah. Sai lokacin da Allah ya tsirar da kai kuma sai ka koma kana mushrikanci. Kai ne ba da laya, kai ne ba da guru, kai ne ba da kambu, kai ne ba da rubutun sha, kai ne tsafi, kai ne bokanci, kai ne wai mai arziktawa, kai ne wai mai talautawa, kai ne wai mai kashewa, kai ne mai rayawa. Allah kuma fa wani aiki yake yi? Kai sakatare da sauran bayani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum.
Da alhamdulillah, mun saurari mataimakin shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa na ɗaya, Malam Abdullahi Abdulrazak daga Mubi, ya gabatar da wa'azi. Allah ya saka da alkhairi.